Harkan farautar haziƙan matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na tattare da matsalolin da suka haɗa da wakilan bogi, masu horar da su, da kuma matsalar fataucin mutane da sauransu. Kan haka ne masu ruwa da tsaki a harkan wasan ƙwallon ƙafa suka shigo domin magance matsalar ta hanyar gayyato asalin masu horaswa na waje domin su zaɓi 'yan wasan da kansu.
Akwai agents da dama wanda suke zuwa su ɗauki 'yan wasa a sunan za su kai su kasan waje su nema musu club. Daga ƙarshe sai ka ji wai yaro ko yana wanke-wanke ko shara, talent ɗinsa ta mutu.
Oboro Oluwaseyin da kuma Abubakar Hassan ɗalibai ne na manyan makarantu, amma hakan bai hana su shiga harkar ƙwallon ba domin ci gabansu.
Ina farin ciki da zuwa na nan wajen. Fata na shine muna ƙwallon ne saboda ci gaba. To Allah ya ba mu sa'a cikin ta, Allah ka taimake mu da taimakon kai, Allah ka iya mana da iyawarka.
Waɗannan 'yan wasa waɗanda 'yan shekaru 16 ne zuwa 18 an zaɓo su ne daga jihohi guda biyar na ƙasar nan da suka haɗa da Kano, Kaduna, Oyo, Nasarawa da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Mahmud Usman da labarin wasanni.